Sai za mu gaba ɗaya. Wa Muhammada wa Aliya wa Fatima.
Wa Muhammada
wa Aliya wa Fatima. Wa Muhammada wa Aliya wa Fatima.
Wa Muhammada wa Aliya wa Fatima.
Wa Muhammada wa Aliya wa Fatima. Hamai taqlu ya Hussein, kulli wadimun yashhadun, birrun wa bahrun wa man yakun, jinnun wa insun ya'tarifun, bisu wahdatun ya bawalima, til aqlu min indiha, wala qulti bihamai Husaini.
Husaini, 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 Husaini.
Azizata qalbuka wajadtuka, azizata qalbuka wajadtuka, shalawnu shamri yadnaha, raw'aha wa bi jaddi yamku, wa anta tasma'u bijaha, min al-khawfi la zad baykum غير يكون تحماها. تنادت كبير في الصوت يا بويه ويا بعض جلاي حسيني حسيني
Husaini, Husaini, Husaini.
يا بويه من قطع رأسك ومن حوالي صلب ثيابك، يا بويه قطه كل مصاب، مصاب المجرى مصابك، مصاب المجرى مصابك، أصاب عيب البلا مكبب، ومن في دم قضابك، قبل لا شوفك بأهل هال، يا ريت أن أمت عيناي حسيني.
Husaini, Husaini,
حسيني، حسيني. يا الله، يا رسول الله، يا الله كيمان الشيدة. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Al'amarin Imam Hussein wata jarrabawa ce wadda tun kafin Allah ta'ala ya ajiye ɗan adam a duniya Allah ya yi. Kuma mun ji yadda da yawa mutane ba sun yi jarrabawa ba. Shi isa ma wajibi ne mutum idan yana tafiyar Imamul Husaini ya yi ta bisa hadafi da dalili na sanin inda ya sa gabansa. Saboda yanzu muminai sun zama suna ganin abun mamaki, suna ganin ikon Allah. Ana ganin ikon Allah. Al'imamul Hassan ya ga ikon Allah. Imamu Hassan ya ga ikon Allah. Mumini, mutumin kirki, wani dalili lokaci guda sai ya zama fasiki, fajiri, zindiki, miƙiyin Allah. Abin mamaki, abin mamaki. Qalu inna ma nahnu muslihun, ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Lokacin da mutum ya zame sai ya dinga ganin inna ma nahnu muslihun, mu ne daidai. Al-imam.
Imamul Hussein ya ga ikon Allah, kamar yadda yanzu mabiya na hakika su ma suke ganin ikon Allah. Saboda wata ƙadiyar idan ta faru kuma tana gudana, sai ka ga kawai babu abin da za ka iya fassara ta illa ka ce kawai ikon Allah. Ba abin da za ka ce illa kai wannan. Duk wani sharhi da duk wani bayani da za ka yi, ba abin da za ka iya cewa illa kawai ikon Allah. Kaga ƙwaƙwalwa ba ta aiki, kaga ilimi baya aiki saboda duniya. Al-Imam Hussein alaihi salam lokacin da ya taho, ya taho ne bisa hadafi, kuma mutanen da yake tafiya da su bai rufe musu hadafi ba. Sannan kuma an fassara labarin yadda yake. Lokacin da Imam Hussein yana kan hanya, dama kamar yadda aka sani ya tura Muslim bin Aqil ya je masa aikin da zai masa a Kufa. Lokacin da Muslim bin Aqil ya isa Kufa, ya fuskanci bore na mutum aƙalla 40,000, mutane 40,000 waɗanda a da suna da'awar suna tare da Imamul Husaini, amma yanzu sun juya masa baya. Sakamakon da za su yi wa Imamul Husaini shine kisa na gargaɗi da aka yi wa Muslim bin Aqil. Kuma kafin nan shi al'amarin Imamul Husaini da ambatan musibar Imamul Husaini sunna ce ta Allah, Allah ne ya fara. Shi isa lokacin da Annabi Zakariya ya buƙaci a yi masa bayani, Allah ta'ala ya ba shi labari ɗaya bayan ɗaya da musibar da Imamul Husaini ya sha, da gurin da aka kashe shi, da halin da yake ciki a lokacin da aka kashe shi, da abin da ya faru da ma wanda ya kashe shi. Wannan sunnar Allah ce, kuma haka manzon Allah ma yake ba da labari ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka babu ranar da ƙadiyar Imamul Husaini za ta zama ta wuce. Babu ranar da za a daina kukan Imamul Hussein. Lokacin da Imamul Hussein ya ce hal min nasirin yansuruna na ƙarshe.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Hal min nasirin yansuruna da Imamul Hussein ya faɗa na ƙarshe, akwai mala'ikun da suka taho daga sama. Kafin su zo Imamul Hussein ya yi shahada, sai suka zauna a nan inda aka binne Imamul Hussein suka kama kuka, suna ta kuka har yau ɗin nan suna gurin suna kuka. Kuma ba za su daina kuka ba sai Imamul Asar wa zaman ya bayyana an ɗauki fansa. Saboda haka ba ƙaramin yahudanci ba ne ya kukan Imamul Husaini da cin amanar manzon Allah, da cin amanar Annabi Muhammad, da cin amanar Annabi Muhammad. Imamul Husaini ce ku tsaya. Labari ya zo inda muka sa gaban mu ɗin nan, Muslim bin Aqil ɗan ɗan uwana, to fa ga labarin da yake faruwa, an kashe shi. Kuma kisa aka yi mishi na gargaɗi, domin Muslim bin Aqil sai da aka ɗora shi akan sama, sannan aka sare kansa aka jefo gangan jikin da kan. Sannan haka Hani bin Urwa shi ma aka kashe shi. Imamul Husaini ya ce ku dakata, duk wanda ya biyo ni bisa wani hadafi wanda ba shahada ba, to do Allah do annabi ina umartarsa da ya koma. Imamul Husaini ya ga ikon Allah. Ka san mutum aƙalla mutum nawa ne suka koma a wannan lokacin? Aƙalla mutum 1000 sun koma sun bar Imamul Husaini alaihi salam. Mutum 1000, sama da mutum 1000. Saboda me ya janyo? Saboda daman ba su biyo Imamul Husaini bisa hadafi ba. Akan abin da suka biyo shi bisa dalili ne. Da yawansu sun biyo shi ne saboda wani dalili da suka ajiye a zuciyarsu. Idan muka bi shi in aka je Kufa aka kafa gwamnati za mu zama kaza, zan samu kaza, za a yi min kaza, za a bani kaza. Saboda haka yanzu tun daga tabbaci ya zo Muslim bin Aqil ga ma irin kisan da aka yi masa, kuma imam ya faɗa mu mutane, kuma ba za mu juya daga inda muka sa gaba ba. Saboda haka sai kowa ya koma. Sai wa'annan bayan Allah tatattu ashabul yamin. Imamul Husaini ya ci gaba da tafiya bayan wa'annan mutanen duk sun watse. Imamul Husaini shine mutumin da ya fara zuwa ne, shine mutumin da ya fara zuwa Karbala. Lokacin da ya je sun zauna a kusa da kogin Furat suka tsaya. Bayan Imamul Husaini sun tsaya a kusa da kogin Furat, kawai sai ga rinduna ta mutum 4,000. Rinduna ta mutum 4,000 a ƙarƙashin jagorancin Hur suka tare Imamul Husaini alaihi salam. Yayin da Imamul Husaini ya zama ba zai koma baya ba kuma ba zai gaba ba.
Yayin da suka je suka samu Imamul Husaini alaihi salam, an turo mu ga abin da za mu yi ma. Don haka yanzu kafin mu fara aiwatar da komai, ku buɗa mana inda za mu je mu sha ruwa. A wannan lokacin Imamul Husaini yana da mazajen da mutum ɗaya zai iya tarwatsa su ya hana su su sha ruwa, amma Imamu Husaini ya ba su dama, ya ce ku ba su guri su je su sha ruwa. Suka shiga kogin Furatu, suka yi wanka, suka sha ruwa da dabbobinsu da karnukansu, kuma suka fito suka ce to yanzu kai kuma ba za ka sha ba, kai kuma yanzu haramiyanka ka sha wannan ruwan. Kogin Furatu ma an wakilta masa mutum 4,000 ne su kare shi daga kowaye mutum a cikin rundunar Imamu Husaini ba zai sha ruwan ba. Saboda haka wannan rashin ruwan ya haifar da matsaloli a tsakanin mata da yara da kowa da kowa. Hatta kai da kamar yadda ya zo cewa faqidu shay'i la yu'tihi. Idan mace bata sha abinci ta sha ruwa ba, ba za ta iya bada komai ba game da jariri. Matar Imamul Husaini, babar Abdullahi bin Husaini Radi, ba wani abu da zai iya fitowa a jikinta. In an matsa sai jini ne zai tsotsa, yaron sai dai ya tsotsi jini. Ta ɗauki yaron ta biyo Sayyida Zainabul Kubra, ta ce gashi. Da ta bashi, Sayyida Zainabul Kubra ta fito da yaron ta bashi, ta ce wannan yaron ka bashi, ka ba su su bashi ruwa. Imamul Husaini alaihi salam ya karɓi Abdullahi bin Radi, Abdullahi Radi. Ya je ya ɗaga Abdullahi Radi haka, ya nuna musu, ya yi hutuba. Daga cikin abubuwan da yake faɗa musu shine ku ji tsoron Allah. Idan ni Husaini bin Ali na yi muku laifi, wannan yaron da ya yi muku, yaro ne ɗan jariri. A wannan lokacin da suka yi wannan magana ɗin, sai mutanen suka rabu biyu. Wasu ka ce eh a bashi ruwa ya sha, wasu ka ce ba za a bashi ba. Wayannan su ce a bashi, wayannan su ce ba za a bashi ba. Saboda haka sai wani ana ce mishi har malala anatullahi alaihi. An ce irin mutanen nan ne wa'anda duk inda suka seta za su harba, ba sa kuskurewa. Ya seta wuyan ɗan gidan Imamul Husaini daidai inda in an sha ruwa yake gangarawa. Ya harbo kifiya, kuma kifiyar ta musamman ta yanka wuyan ɗan Imamul Husaini daga kunne zuwa kunne a ranar al'amarin Ashura. Imamul Husaini ya ga jini kawai ya jike shi. Imamul Husaini ya ce wa Muhammada, wa Aliya, wa Fatima. Imamul Husaini ya yi kuka a wannan nukuɗin da hawaye. Imamul Husaini ya yi kuka da hawaye, ya ce yanzu wannan yaron, yanzu zan je in kai wa babarsa ne in ce gashi an ba shi ruwan, ko a'a zan je in kai mata shi ta gan shi a haka ne. Al'imamul Husaini ya sauko daga kan dokinsa. Imamul Husaini ya tsuguna ya zare takwabinsa. A nan gurin ya haƙa rami ya binne Abdullahi Rabi, saboda baya son babarsa ta gan shi. Ya zan yi in kai mata shi wannan? Wannan shine gaskiyar musibar Imamul Husaini alaihi salam. To kafin al'amari ya zo kan Maulana Imamul Husaini alaihi salam, akwai manyan bayan Allah da sahabbai da makusanta waɗanda sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen sauke wazifansu. Dukkaninsu kamar yadda aka yi zama a kansu, za mu ɗauki kowanne guda ɗaya. Amma a nan abin da ya fi kamata mu ɗauka shine Habib bin Muzahir. Habib bin Muzahir lokacin da ya ga cewa yanzu mutanen nan suna da matsuwa kusa da Imamul Husaini, suna daɗa matse su. Mutane ne lokacin da aka kai Hur, ya je da rundunar mutum 4,000. Bayan nan wasu mutum 4,000 suka sake zuwa, bayan nan wasu 5,000, da haka sai da aka kai wajen mutum 100,000 da wani abu akan 'yan ƙalilan ɗin mutane. Idan ka kalle su sai ka ga kamar irin kana kallon hadiri saboda yawansu da kuma muggan makaman da suke tattare da su. Habib bin Muzahir ya lura cewa mutanen nan suna matsowa kusa da mu, kuma babu abin da suke nema illa al-Imam al-Husaini alaihi salam. Saboda haka sai ya ɗauki matakin zuwa wajen Imam Husaini ya ce, ya Aba Abdullah, Nafsi laka fida. Ya ce, ya baban Abdullah, raina ta zama fansa zuwa gare ka. Ya ce, ni ina ganin mutanen nan fa iqtarabu mink, suna fa kusowa wurinka. Ya ce kuma wallahi ba za fa su kashe ka ba fa har sai sun kashe ni fa. Ya ce, ya Abu Abdullah, ina son na haɗu da Ubangiji na yi sallah, saboda azahar ta kusa ta mayi, a bani dama in yi sallah, saboda ni yanzu kawai in tafi, ba za a kashe ka ina da rai ba. Haka ya ce, ba za a kashe ka ya Abu Abdullah ina da rai ba. Imamul Hussein ya ɗago kansa yake cewa, to ka kira sallah, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka daga cikin masu sallah kuma masu ambaton Ubangiji. Saboda haka Habib bin Muzahir, saboda akwai wani mutum ana ce masa Hasin bin Tamim. Saboda haka sai yake cewa da Habib, ai sallar ba za ta karɓu ba, la tuqbal, ba za ta karɓu ba. Fa qala lahu Habib bin Muzahir, la tuqbal, tambaya, ba za ta karɓu ba. Yanzu kana raya cewar sallar iyalan gidan manzon Allah ba za ta karɓu ba, kuma kai taka ta karɓu, ya kai himar, ya kai jaki. Saboda haka Habib bin Muzahir ya sare kan dokinsa ya faɗo, mutanensa suka zo suka janye mutum. Saboda haka Habib bin Muzahir ya fita yake cewa, uqsimu law kunna lakum adada aw shatarakum wallaytum akdada ya sharra qaumin hasaban wa ada ana habibu wa abi Muzahir antum u'idtu uddatan wa aqsaru wa nahnu a'la hujjatan wa azharu wa nahnu a'la hujjatan wa azharu farisun hay'a hayja'a wa harbin tus'aru wa nahnu awfa minkum wa asbaru haqqan wattaqa minkum wa aqdaru wa qatilu qitalan shadidan. Habib bin Muzahir ya yaƙi yaƙi mai yawa. Da ƙarshe Habib bin Muzahir aka sare shi. Akwai wani mutum ana ce masa Tamimi, ya sauka akan ƙirjinsa ya yanke kansa. Habib bin Muzahir ya yi shahada don ceton Imamul Husaini alaihi afdalus salati wa taslim. Wa Muhammada wa Aliya wa Fatima.
Wa Muhammada wa Aliya wa Fatima.
Yanzu ka ɗauka sahabban Imamul Hussein, wannan shine tunaninsu. Idan aka kashe wannan ko kuma aka sare shi, akwai wanda aka sare shi ya faɗo, ɗan uwansa ya je yake cewa, ka gaya min abin da yake cikin zuciyarka. Sai ya ɗago kansa ya nuna masa Imamul Hussein, ya masa ishara akan cewa ne maka wasiya da wancan. Ya ce ba zan takaita ba insha Allah. Dukkaninsu haka suka yi, kuma suka yi shahada ɗaya bayan ɗaya, har sai da ta kai yanzu ga baki ɗaya an share duk wani wanda sunansa sahabi na Imamul Hussein alaihi salam, an share shi. Idan ka kalli mutum to za ka ga wannan ko dai ɗan ɗan uwan Imamul Hussein ne ko ɗansa. To bari mu ɗauki ɗaya a cikin zurriya, ‘ya'ya. Hakanan suka nuna mana darasi. Rannan mun yi magana Alƙasim. Akwai ɗan gidan Imamul Hussein, Aliyu Akbar. Allahu Akbar, Aliyu Akbar. Ya Aliyu Akbar, ya Aliyu Asgar, ya
Ya Aliyu Akbar, ya Aliyu Asgar, ya
Haihata min nadhil, haihata min nadhilla.
Hayata min nazil, hayata min nazilla.
Shi Aliyu Akbar ɗan gidan Imamul Hussein ne. Kamar yadda muka sani, Imamul Hussein yana da ‘ya'ya Ali Ali. Shi sa lokacin da aka je da Imamu Zainul Abidina gaban Yazidu la'anatullahi alaihi, ya tambaye shi, ya ce, ya sunanka? Ya ce, sunana Ali. Ya ce, ba an kashe Alin ba? Ya ce, a'a, ina da ɗan uwa sunansa Ali, an kashe shi.
Saboda haka Aliyu Akbar shi ne farkon mutumin da ya fara mubaraza a cikin jinin manzon Allah Hashimawa. Shi ne farkon wanda ya fara wannan mubaraza. Saboda haka Aliyu Akbar shi ne ɗan gidan Imamul Husaini ne alaihi salatu wassalam. Lokacin da Aliyu Akbar ya fito, Imamul Husaini alaihi salam yana siffanta shi yana cewa: Gulamun ashbahan nasu bi rasulillah khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Shi Aliyu Akbar wani yaro ne wanda babu wanda ya fi shi kama da manzon Allah a mutane kam. Babu wani mutum da ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da Aliyu Akbar ɗan gidan Imamul Hussein. A halittarsu iri ɗaya da manzon Allah, kuma ɗabi'unsu, halayensu iri ɗaya da manzon Allah. Sannan idan yana magana, kai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne yake yin magana. A wannan lokacin yana ɗan shekara 17. A wata ruwayan kuma aka ce Aliyu Akbar shekaransa 27. Shekaransa 27 a wata ruwayan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Aliyu Akbar, Aliyu Akbar. Lokacin da ya fito, Imam Ali alaihi salam, Imamul Husaini alaihi salam ya ce, Allah, ya Allah, ka shaida wannan mutanen wani yaro wanda ya fi kowa kama da manzon Allah ya yi musu mubaraza, ya bayyana a gabansu. Ya ce ya fi kowa kama da manzon Allah a halitta da ɗabi'a da furcin bakinsa. Imamul Husaini ya ce, ya Allah, kunna iza taqna ila wajhi rasulik nazarna ila wajhihi. Allah, idan muka so muka shoki muga fuskar manzon Allah, sai mu kalli fuskarsa. Idan ka kalli fuskar Aliyu Akbar, kai ka ce Annabi Muhammadu kake kallo, saboda yadda Allah ya yi shi. Ya ce, ya Allah, ya Allah, ka ɗanɗana musu azaba ɗanɗanawa. Allah, ka hana musu albarkar ƙasa. Allah, ka hana musu albarkar ƙasa. Allahu Akbar, Aliyu Akbar. A lokacin da Aliyu Akbar ya fito, Al'imamul Husaini ya yi furci da ƙarfi ga Umar ɗan Sa'ad, yake cewa Allah ya yanke maka rahamarka kamar yadda ka yanke min zumunci na, kada Allah ya yi albarka a cikin al'amarinka. Allah ya sallada ka akan wanda zai yanka ka akan shimfiɗarka kamar yadda ka yanke min zumunci na, baka kiyaye kusanci na ga manzon Allah ba. Sannan Imamul Husaini ya ɗaga sautinsa sama: Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Amma Ali bin al-Husayn, Aliyu Akbar bai fasa mubaraza ba. Aliyu Akbar ya fita ya ce, ana Aliyu bin al-Husaini bin Ali, ana Aliyu bin al-Husaini bin Ali, wallahi la yahkumu fina ibn da'i, adrabakum bis-sayfi hatta yaltawi, nahnu wa baitillahi aula bin nabi, nahnu wa baitillahi aula bin nabi, أطعنكم بالرمح حتى ينثني، درب غلام هاشمي علوي، درب غلام هاشمي علوي. Allahu akbar. Aliyu Akbar bai gushe ba, ya fara yaƙi irin na jarumai, irin na jinin manzon Allah, ba don komai ba don kare al-Imamul Husaini alaihi salam. Imamu Aliyu Akbar, Aliyu Akbar ya yi yaƙi kamar yadda aka rawaito cewa Tare da yana cikin halin kishirwa da tsananin damuwa, amma sai da ya kashe aƙalla mutum 120 rajulan, mutum 120. Bayan ya yi wannan, sannan ya komo izuwa ga abihi. Man huwa abihi? Al-Husaini alaihi salam. A wanda irin hali ya dawo masa? Wa qad asabatu jarahatin kathira, faqala ya aba al-atashu qad qatalani ya abi wa thaqala al-hadidi, fahal ila shurbatin min ma'in sadili تطوي بها على الأعضاء. Ya baba, ƙishirwa za ta kashe ni, takubba sun mun nauyi, idan akwai ruwa ka bani ko kurɓin ruwa ɗaya in samu ƙarfi a kan maƙiyanka. Babakar Hussein, ya bunayya azza ala Muhammadin wa ala Ali wa ala abika. Ya ɗana, ina yi wa manzan Allah ta'aziyya, na yi wa Ali, na yi wa babanka. Fa aka zalisa Imamul Husaini ya kama harshensa ya tsotsa, ya ba shi zobensa, ya ce sa wannan zoben, kus hazal khatim fi saka shi a bakinka, Warji ila qitali aw ka koma, sa wannan zoben a cikin bakinka ka koma. Ya koma. Faraja Ali bin al-Husayn ila al-qital wa huwa al-harbu qad banat laha ha'iqun wallahu rabbil arshi la nifarikun wa zahartu min ba'daha musadiqun jumu'ikum an tugmadu bawariqun waja'ala yuqatilu hatta tamamin 200, har sai da ya ƙarasa kashe mutum 80 suka zama shi kenan yanzu ya kashe akalla mutum 200. Allahu akbar, Aliyu akbar, Aliyu akbar. Aliyu akbar ya ci gaba da kira ya abata. Bayan ya yi yaƙi, Aliyu akbar, akwai wani mutum ana ce masa Munqizu bin Murratul Abadi la'anatullahi alaihi, ya sare shi a marabar kansa tsakiya, ya sare shi. Bayan ya faɗo kuma mutane suka yi masa ca da takobi har suka sare shi, suka yanka shi. Lokacin da ya faɗo yana cewa bi a'la sautahu, ya abata haza jaddi rasulullahi qad saqani, ya abata haza jaddi rasulullahi qad saqani bi ka'sin. Ya baba, ga manzon Allah nan zai shayar da ni. Imamul Husaini yana jin haka. Imamul Husaini ya ce Allah ya tsine wa mutanen da suka kashe ka, Allah ya tsine wa mutanen da suka kashe ka. A daidai lokacin da Aliyu Akbar ya faɗo yi shahada, suka yi masa abin da suka yi masa, an ga Sayyida Zainab kamar yadda ya zo a ruwaya ta Hamid bin Muslim, ya ce kamar gani nan ina kallon wata mata ta fito a guje da tsauri. Ya ce wallahi wannan matan lokacin da ta fito ka annaha shamsun tali'a, ka annaha shamsun tali'a. Ya ce wallahi Sayyida Zainab lokacin da ta fito sanda Aliyu Akbar yi shahada, kai ka ce rana ce ta hutu, saboda kwarjinin da yake tattare da Sayyida Zainab al-Kubra. Imamul Husaini alaihi salam lokacin da ya ga Sayyida Zainab al-Kubra ta taho da wannan yanayi, ya zo ya kama hannunta, ya ce taso, ya mai da ita, ya ce da Banu Hashim, samarin Banu Hashim, ku zo ku ɗauke ɗan uwanku. Allahu akbar, Aliyu akbar. An ga abun mamaki, an ga ikon Allah. Haka ranar Ashurar take. Kuma sannan abin da yake faruwa, kamar yadda iyayen gidanku suka ga ikon Allah, haka nan yanzu ba muke ganin ikon Allah. Ranar Ashura ta zama ranar farin ciki, aka zo da cika ciki muna gani, aka zo da wannan muna gani, aka zo da wannan muna gani. Rabbana afrigh alaina sabran wa sabbit aqdamana.
Wansurna alal qawmil kafirin. Wai duk sai an canja yanayin, sai an daina tausayin Imamul Hussein da ƙarfi, sai an daina tausayin Imamul Hussein, sai an canja wannan ya zama babu. Yayin da mala'iku tun ran da aka binne Imamul Hussein suke kuka, har gobe ba za su daina ba, ba za su daina ba. Abul Fadl Abbas, Abul Fadl Abbas, ya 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 أبدا يا أبو الفضل Abbas, ya Abul Fadl Abbas, ya هيهات من الدين، هيهات من الذلة. يا أبو الفضل عباس، يا أبو الفضل عباس، يا هيهات من الدين، هيهات من الذلة. Ci gaba da Allahumma kulli walika hujjati, Allahumma kulli walika al-hujjati bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a. Imam ya fashe da kuka ya ce, ya Abul Fadl, ka sani cewa fa kai ne kashin bayana, kai ne ma'abocin tutata. Ya ce yanzu idan ka tafi shikenan, shikenan. Ya ce irin maganar da Alƙasim ya yi ne, ba haka Abul Fadl yake nufi ba. A wannan lokacin sai ga kira daga sama. Allah ya ce, ya Hussein, Allah ya cika ma ladan. Allah da kansa ya yi fushi, ya tausaya wa Hussein. Ya ce Allah ya cika maka ladanka, kuma babu abin da za a tauye maka. Saboda haka idan kana so dukkanin mala'iku yanzu a ƙarƙashin mulkinka suke, za ka iya sa su su komai. Imamul Hussein yake cewa, ni fa na amince da hukuncin da Ubangiji na yayi a kaina. Ni fa na amince da hukuncin da Ubangiji na yayi a kaina. Ni fa na amince da hukuncin da Ubangiji na yayi a kaina. Allah ya hukunta mun shahada, na yarda, na yarda. Abul Fadl Abbas, Imam Hussein ya ce je ka ɗebo wa yaran nan ruwa. Lokacin da ya je ɗiban ruwan ya fara, ba ɗiban ruwan ya fara ba, ya ɗauki mataki kamar guda biyu. Yi musu wa'azi, ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Kun shaida wancan, ku kalli wancan namijin da yake kan wancan dokin, kun shaida shi? Ce mun shaida shi sosai da gaske. Kun san wane shi? Ya tsoratar da su azaban lahira, ya yi musu wa'azi, amma ba su yadda ba. Sai ya dawo wajen Al-Husaini alaihi salam, Abul Fadl Abbas ya dawo wajen Imam Al-Husaini alaihi salam, ya ce ya Imam, na yi musu wa'azi, na tsoratar da su, sun ƙi bani dama in je in ɗebo waɗannan yaran ruwa. Hussein lokacin da Abul Fadl Abbas yake gaya mishi wa'annan maganganu, sai kawai ya ji tashin kukan yara da mata, ruwa ruwa. Ya bar maganar, Ya zabura ya je ya hau doki ya tafi, ya kama yaƙi saboda ya keta su ya je ya ɗibo ruwan. A wannan lokacin da Abul Fadl Abbas bai samu damar zuwa kogin Furat ba, sai da ya kashe aƙalla mutum 80. Sannan ya je suka yi mubashara, jarumi ne ya gaji Imam Ali wajen saurin zafin nama. Da ya je suka yi mubashara da ruwa, me ya faru? Ya yi nufin ya gurfa, ya ɗan kamfata ya ɗebo, sai ya tuna Imamul Hussein, ya tuna yaran Imamul Hussein ba su sha ruwa ba. Abul Fadl Abbas sai ya zubar da ruwan, bai sha ba. Wannan karatu ya gaya wa duniya ko ba karatu ya gaya wa duniya ba? Idan Abul Fadl Abbas ya haƙura da ya sha ruwa saboda ga Husaini can ya sha yana cikin bala'i, kai kuma wannan haƙƙin kake bai wa ranar Ashura? Imamul Husaini me ya ci ran Ashura? Imamul Husaini me ya sha ran Ashura? Kai kuma me kake ci kake sha? Tsakira wanda ba ka ƙaunar Allah, da za a kawo maka ruwa ya cika cikin ran Ashura, kai yanzu ka kai tsagerancin da za ka yi wa Allah wannan. Mutumin da kake da ruwa da komai a jikinka, wanda idan Allah ya ga damar ka kafe minti ɗaya ne. Abul Fadl ya zubar da ruwa, Al-Husaini ya haƙura da ruwa don kai, ya haƙura da abinci don kai. Idan ya ga dama zai ce Allah ya kawo abinci daga gidan aljanna a kawo, ya haƙura don kai. Sai da su kaina ta ce kai ya aba, bar ruwa kawai. Wacce irin kishirwa kai, barin gaya maka ba, idan ka ji an ce da kai Sukaina, an ce da kai Saida Zainabul Kubra, an ce da kai Aliyu Akbar, an ce da kai Abul Fadl Abbas, an ce da kai duk wa'annan fa ba sa laifi, masumai ne, illa kawai ba a rubuto su a layin sunan 14 nan ba, dukkaninsu ba su taɓa sabo ko ɗaya ba. Amma Sukaina ta ce kawai bar ruwa. Ya ce ba ki gani ba ne sun kewaye ruwan? Ta ce ai kai ma'asumi ne, za ka iya yin mu'ujiza, kai kawai na sha ruwa. Imamul Hussein ya ce mu kewaya bayan hema. Suka kewaya, ya tona hannunsa mai albarka, wani irin ruwa ya bulbulo mai haske, mai ƙyalli, mai sanyi. Ta kai ƙoƙari ta sha. Imamul Hussein ya ce kina so ki sha ne? Ta ce ai kishirwar za ta kashe ni ne ya babana. Ya ce to idan kika sha ki sani cewa ‘'yan shi'an mu za su yi kishirwa. Ta ce wasa asbiru li ajal shi'atin al'afiya. Ta ce Allahu akbar, wallahi zan yi haƙuri saboda ‘'yan shi'ar mu. Ta yi haƙuri da shan ruwa ya kai tsagera. Sai da Sukaina ta haƙura dan kai, kai kuma ba za ka haƙura dan ita ba, saboda kai ka kai kanan ga Allah, kanan ga Allah, kanan ga Allah. Wallahi saba ganin ikon Allah, ikon Allah, muminai suna ganin ikon Allah. Dujal zai zo, ka tanadi imani, ka kuma cire son jin daɗi a zuciyarka. Dujal idan ya zo zai ce sama ce ruwa za ta yi, kana jin yunwa zai ce a kama abincin da kake so za ka ci. Da wannan zai ja mutane dujal. Ka shirya wa wannan, ka shirya wa wannan. Akwai a karatu da hujjoji da hadisai da yawa. Ka je ka buɗe karatu a karanta ma karatu dan Allah. Abul Fadl Abbas ya ɗebo ruwa, ya riƙo shi da hannunsa na dama a sirke fal da ruwa. Abul Fadl Abbas suka sare hannun Abul Fadl. Yana na gaya muku yana da zafin nama. Lokacin da aka sare hannun Abul Fadl, kafin bai jekar da sirke falfa, kaga ko wannan abun ka ɗauka in aka sare hannun, ai kaga zai faɗi ne. To an sare hannun kafin wannan abun ruwan yake har ya tafi abun ruwan da hannun da abu ya riƙe shi, ya ci gaba da mubaraza. Aka zo aka sake sare hannun daman, shi ma ka gane zafin naman Abul Fadl, kafin ya faɗo ya tafi da haƙoransa ya riƙe shi haka. Wallahi lokacin da Abul Fadl Abbas ya tsaya yana haka, in dai kai ba tsagera ba ne sai ka tausaya wa manzon Allah. Abul Fadl Abbas aka ja Kifiya aka harbi silken, ruwa yana kallon sai zube, babu hannun da zai tare. Ina gaya maka malam, bari dai kawai ina ganin gobar nan Al'imamul Husaini da abubuwan da suka faru a kansa suka faru, mu kalli lafiyar mutanenmu har yi shahada wa sai alamul lazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. صل على محمد.
أعوذ بالله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك ولا جعل الله آخر العهد منا لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه الصلاة والسلام. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake raya mu, ya nuna mana wannan rana wanda muka zauna karo na huɗu a wannan muhalli domin ci gaba da wannan darasi na makarantar Ashura, domin mu yi musharaka da yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin taya manzon Allah jaje da ta'aziyya dangane da wannan raziya ta Ashura da ta faru a shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kamar yadda karatu ya dago mu ya taro yau mun zo an yi magana a taƙaice, a gurguje, a tsallake akan abin da ya shafi shahadar Imam Husaini a ranar 10 ga wata da kuma wato darussan da suke cikinta da kuma ababen kalla a cikinta. To kamar yadda Malata ke faɗi cewa da yawa karatun ba akan bada kashi 2 cikin 10 ba ne, saboda ana la'akari da iya abin da kwakwale za su iya ɗauka da kuma yanayin lafiyar mu zai iya ɗauka. To amma dai ala ayyi halin ya zama kana cikin waɗanda kuke musharaka a cikin taya manzon Allah jaje da ta'aziyya yana da gayar muhimmanci. Ko ba alal aƙalla ko zaunawa za a yi a daki ƙirji da sunan yanzu ana yin zama ne na ta'aziyya da jaje ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa abin da ya faru ga zuriyarsa a wannan muhalli. A alal aƙalla kai wani abu wanda zai zama ka taya manzon Allah jaje da ta'aziyya. Kuma duba da yanayin yadda gari yake, an faɗa mana darussa da yawa, wanda abin da zan ɗauka na kuɗaɗe zan ɗauka wanda a farkon karatun aka yi magana ta shine duk abin da mutum zai yi, ya yi shi da hadafi, ya yi shi da hadafi. Wallahi summa tallahi, idan mutum yana yin abu babu hadafi, zai yi abu da sunan addini, amma wallahi tallahi kafirci yake. Zai yi abu da sunan addini amma kafirci yake. Na sani cewa a makarantar ta Ashura, bisa tarbiyya da koyarwa da muka samu daga Maulana sai Ibrahim Zakzaki Abdullahu, shine ya ganar da mu cewa cika ciki haramun ne. Kuma an kirkire shi ne domin a kautar da hankali da tunanin mutane daga abin da ya faru ranar Ashura, don kar a tayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ainihin bakin ciki da jaje da ta'aziyya. Kuma babu shakka wannan abin ya kama zukatanmu, mun samu nutsuwa. Ba wai 'yan Shi'a ba, hatta waɗanda suke da kyakkyawar fahimta sun gamsu cewa yanzu lallai cika ciki wato wani ƙirƙirarren al'amari ne domin a kautar da hankalin mutane daga abin da ya faru a ranar Ashura. An fahimta. Amma babban abin bakin ciki shine a ƙarƙashin inuwar shi'anci kuma wasu abubuwa suna nema su bullo kuma. A ƙarƙashin inuwar shi'anci, mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani abu yana nema. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat faman waqa fi shubhati waqa fil harami. Ko ba ka ba? Halal a bayyane take, duk mai hankali, mai tunani, mai mutunci, mai ilimi yana ganin halal ya san halal ce. Duk mai hankali, mai ilimi, mai tunani, mai mutunci yana ganin haram ya san haram ce. To sai manzo Allah yake cewa amma bainahuma umurun mushtabihatu, a tsakaninsu akwai an abubuwa masu rikitarwa. To abin da ya kamata kai wa abu mai rikitarwa shine ka kiyaye shi kawai.
Ko ba ka ba? Domin ƙarshe manzon Allah ta ce wa man waqa faman waqa fi shubahati waqa fil haram. Duk wanda ya fada a cikin shubha to ya fada a cikin haramun. An fahimta? Amma mu a koyarwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ranar Ashura ba mu san komai ba sai jaje da ta'aziyya da kuka. An fahimta? Kuma tun kafin ma wannan al'amarin ya fito a ƙarƙashin inuwar shi'anci, akwai 'yan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, wanda akwai tsofaffin gidaje a Zaria da nan Kano, wanda tun shekaru ɗaruruwa a baya, in wannan watan ya kama, wannan goman farko ɗin, sukan kwashe su ne suna karanta abubuwan da ya faru ranar Ashura tare da yin kuka da jaje ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ban ga dalilin da zai sa a ce a ƙarƙashin inuwar shi'anci kuma wani abu yana nema ya fito kuma ya ɗauke hankalinka daga ainihin taya manzon Allah jaje da ta'aziyya ba. Ya kamata mu shiga taitayi. In dai mutum tsakaninsa da Allah yake yin addini, to ya kamata ya zama ya dawo hayyacinsa, yanayin abin da yake da hadafi. Da yawa an gaya mana a nan lokacin da abin da ya faru da Muslim bin Aqil ya faru. Shi sa ma wannan yake sawa waɗanda suke wa 'yan Shi'a istihza'i da isgilanci suke cewa 'yan Shi'a ne ma suka kashe Imam Husaini, ko ba ka ba? Saboda lokacin da Imam Husaini ya aiko Muslim bin Aqil akan ya je ya tabbatar masa da me wannan wasiƙun da aka yi ta aikowa na cewa Imam Husaini ya zo za a yi masa mubaya'a, to ya je ya tabbatar masa da gaskiyar lamarin wannan wasiƙu din. To ai da yawa 'yan Shi'an ne, amma saboda tsabar duniya, saboda tsabar mantawa da hadafi, ya zama sun karkata zuwa ga Imam, zuwa ga Yazidu la'anatullahi alaihi da rundunarsa, sun barar da lahirarsu domin duniyarsu. So da haka kuma lokaci irin wancan shine irin wannan zalunci, duk abu guda ne. Ya kamata ya kasance mu shiga taitayin mu, ya zama duk abin da za mu yi shi da hadafi. Wallahi in ma wata wahala mutum yake ciki kuma ake nema a yi amfani da ita wajen jan hankalinsa, to ya kamata ya san cewa wahala ba tabbatacciya ba ce. Da wannan nake cewa Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah zai wa shaida akan mu dai muna yi wa manzon Allah jaje da ta'aziyya da kyakkyawar zuciya da kuma zuciya ta gaskiya. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu daga dukkan wata shubha da za ta iya ɗauke hankalinmu da kuma tunaninmu daga barin abin da yake shine koyarwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta gaskiya zuwa ga abin da yake shine gaskiya. Da wannan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على